Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma bintu Abi Bakar, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun cewa ana muku jarabawa a cikin kabari. Ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari da fitinan kabari. Ta ce fa inda zalika dajjal muslimuna dajja, sai musulmi suka barke da sowa suna kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kukan ku ya sa za a fasa ba, ba za a fasa ba. Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin ba ne, me zai faru a cikin kabarin? A ce ga ɗakin ka nan, duk wani ɗaya daga cikinmu nan idan ya yi laifi aka kai shi kurkuku, ana fa bashi abinci, ana fa bashi abin sha, yana zuwa ya fitsari ya dawo, yana shakar iska, zai iya canza riga. Ta yiwu ma waɗansu na cikin sel ɗin ya ɗan yi magana da wani, amma za ka shiga inda ba za ka sake magana da kowa ba. Za ka shiga wata duniyar da baka san yaya take ba, nan kaɗai ka iya. An kai ka wata duniyar da ba za ka sake ganin ɗan adam ba, sai dai ka ga wata halitta da a rubutu kake ganin ta a karatu, sunanta mala'ika. Kuma mala'ikan in ya zo ba hira zai maka ba, ca zai tashi in maka jarabawa. Sannan kana kwance ka ɗauka iya kwanciyar kenan, amma zai ce ka tashi ka zauna, kuma da guduma zai zo. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dogon hadisin nan a cikin Musnad, wanda asalinsa yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Dogon hadisin, hadisin Albara ibn Azib, waɗanda suke cikin sahihain daga Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun zo zuwa da gudumar su za su zo. Mala'ika guda biyu, aswada ne azraqan, ga su baki, halittar su duk jikinsu baki kirin, idan dunansu kuma shuɗi, bulu kenan, kamar an dama bula shine idonsu, aswada ne azraqan. Yuqalu li ahadihima almunkar, ɗayansu sunansa Munkar, walil akhari Nakir, ɗayan sunansa Nakir. Wa yuqidanihi, sai su ce tashi ka zauna. Tambayar da za su maka guda uku, kuma a ce maka dole sai ka ci 30 over 30, ko guda ɗaya ka faɗi sai ka faɗi sauran, sai ka ci duka. Kaga irin wannan examinan kaɗai a idonka, a ce ga siffarsa, shi zai maka jarabawa, kuma ku biyu kaɗai a ɗakin. Ai kai ka san wannan akwai fitina. Kuma an shigar da kai inda kafin ya zo, ka ji nan ba a shaƙar iska, ka ji nan ba a shan ruwa, ba a cin abinci, ba tabarma, ba matashi, haka ka kwanta kafin ya zo. To bayan ya tafi kuma ya za a ƙare kenan? Da ba abin da aka baka, kawai ka kwanta ne sai gashi ta zo. Ya maka waɗannan tambayoyi kuma ka bashi amsa. Wallahi wanda ya ci tambayar ma, wanda ya amsa duka ba, sai an buɗe masa ƙofar wuta. Ya ce kaga nan, wallahi da baka ci ba da nan zaka je. Sai an nuna masa wuta fa. Da Allah ya alkawari la tarawunnal jahim, kowa a cikin mu.